Adawiyya, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim.
Ki yi haƙuri Umma, ɗazu na ji tsoron in gaya miki ne. Su Anty Basira sun cije ni da ƙarfi. Umma ta ce, cizo? Ta shiga salati tana kuka, yayin da take yaye rufuwar tawa don ganin inda cizon yake. Nan da nan ta shiga kuka mai tsanani tana cewa, yaya zan yi da ke Adawiyya, yaya zan yi da waɗannan mutane da suke shirin tusa mini ke a gaba? Ba ki kuma yi musu komai ba, laifina ne kawai ya shafe ki. Ƙiyayyar da suke yi mini ne za su dawo da ita a kanki. Ta sa hannu ta ɗauki wayarta, Yaya Junaidu ta kira. Har cikin ɗakin Umma ya shiga ta nuna mishi jikin nawa. Ya ce, a wannan al'amarin Umma haƙuri fa za ki yi kawai tunda dai an kusa rabuwa. Ba kuma zai yiwu ki ce za ki yi wa yara wani abu ba, tunda dukkansu 'ya'yanki ne. Ta ce haka ne. Cikin daren jiya Junaidu da Umma suka kai ni asibiti aka yi mini allurai. Suka dawo da ni, kwana 2 ina jinyar cizon da su Aina'u suka yi mini, amma ba wanda ya sani, don Yaya Junaidu ya ce kar a gaya wa kowa a yi shiru kawai. Ranar Yaya Almu ya kira ni na same shi a ɗakinsu, ina shiga na tsugunna ina sauraron shi. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce mini, Rabi kina sanin saura kwana nawa ne bikinmu kuwa? Na zuba mashi ido ina kallon shi na ce to menene ban taɓa ji kin ce mini komai ba. Na kalle shi na ce mishi ni yanzu ai ba biki ne a gabana ba. Muhimmin abu a wurina shine in san asalina, in san waye mahaifina. Sannan ma ni yanzu auren naka baya gabana. Don na gane matsala zai zamo mini mai girma. Saboda haka na ce zan ga Baba in roƙe shi in ya zo ɗaurin auren ni ya baiwa Yaya Junaidu. Kai ya baka Rahama ko kuma. Da sauri Yaya Almu ya shiga cewa ba ki da kai Rabi, ke ba ki da hankali. To in ba ki sani ba ma yau in gaya miki ke da Junaidu babu aure a tsakaninku. Na yi turus ina kallon Yaya Almu, yayin da shi kuma ya riga ya fusata da jin cewar zan buƙaci a canza mishi ni. Na ce mishi Yaya Almu, ba na so kar ki gaya mini komai. Je ki ki buƙaci Baba ya canza miki ni. Ni ba na buƙatar canji a kanki, ke nake so. Ba kuma zan buƙaci a canza mini ke ba. Ni tun kina 'yar jaririyarki nake son ki, ban kuma taɓa dainawa ba. Je ki ki buƙaci canji a kaina. In ba ki yi haka ba ai ba zan gane irin ƙiyayyar da kike yi mini ba. Na soma yi mishi kuka saboda ganin irin faɗan da yake ta yi mini. Na ce kana so na tun ina 'yar mitsitsiyata, amma kake rera wa Aina'u waƙoƙi a gabana. Ko ba ina nan a gidan ba kuke musayar wasiƙu a tsakaninku? Ko ban sha ganin wasiƙunta a ɗakin nan ba? Ba ka sha jaddada mini irin son da kake yi mata ba? Don me ba zan nemi canji a kanka ba? Shi na taɓa jin shi yana ambaton sunan wata budurwa ne? Kai ne kake son Aina'u kake son Uwale. Na ga abin da Aina'u ta yi mini a kan son ka da take yi, ita ma 'yar uwata kenan saura Uwale. Ita kuma ban san wanda za ta yi mini ba in mun gamu. Cikin natsuwa ya soma yi mini magana. In kin ji ina yi wa wata waƙa, Rabi tsokanar ki kawai nake yi don in lura da kishinki a kaina. Ba zan yi miki musu kina ganin wasiƙunta a nan ba. Amma zan yi miki musu idan kika ce kin taɓa ganin wasiƙuna a ɗakinku. Maganar Uwale kuwa ba ni da wata Uwalen da ta wuce ke Rabi. Ni ke ce Uwalena, in kin yarda da wannan bayanin da na yi miki to ina so ki kwantar da hankalinki. Ki toshe kunnenki ki daina sauraron duk wani zance da wani zai gaya miki. Kina nufin in ni zan ruɗe ki Umma ma za ta ruɗe ki? Har Baba ma ya yi miki hakan? Na yi maza na ce mishi a'a, to je ki shirya maza ki zo mu fita ki yi mini rakiya. Na yi shiru kawai na miƙe na fita. Na zo na samu Umma zaune a falonta na zauna ni ma kusa da ita. Na kalle ta na ɗan yi murmushi, don na san a cikin kwanciyar hankali nake. Ta sake kallo na cikin natsuwa ta ce menene Adawiyya? Na ce ba komai Umma, so dai kawai nake in tambaye ki ni waye ma ya haifi Yaya Junaidu? Babu wata damuwa ta ce mini a'a yau kuma baki san uban Junaidu ba? Na ce eh Umma gani nake kamar ba hakan ba ne mantawa na yi. To Alhajin Tudu ne wan Alhaji, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya amma akwai mace a tsakaninsu. Ita ce Yaya Lami mahaifiyar Aina'u. Wannan dogon bayanin da na jaddada miki ya gamsar da ke? Na ce mata i Umma. Na ɗan sake kallon ta na ce mata to ni ma baban Tudun ne ya haife ni? Ta girgiza kai nuna alamar a'a. Ta sake kallo na cikin murmushi tare da sassanyar ajiyar zuciya. Sannan ta sake kallo na cikin natsuwa ta ce, in Alhajin Tudu ne ya haife ki da wani wanda ya isa ya ce ke ba 'ya ba ce a gidan nan? Nan da nan na ga kuma i haka ne. Na sake kallon ta na ce to Umma gaya mini abu ɗaya ni 'yarki ce? Ta yi maza ta ce mini ƙwarai da gaske. Na sake cewa ke kika haife ni? Ta zuba mini ido cikin natsuwa ta ce kina tantamar hakan ne? Na ce mata a'a. To amma Umma ta ce mini ke nake sauraro. Na ce nuna mini nan kanwarki. Ta yi maza ta ce yanzu kuwa.
Ta sa hannu ta kwaye shumun da ke jikinta, ga su nan raɗa-raɗa kwance a ƙasan cikinta har zuwa gefen cinyoyinta. Cikin zuciyata na ce tabbas wannan nankarwar da kan samu ne ta dalilin haihuwar da ba ta halitta ba. Daɗi ya kama ni cikin zuciya na tabbata Umma ita ce ta haife ni. Na kalle ta na yi murmushi na ce Umma. Ta taya ni murmushin ta ce menene Adawiya? Ni tun da dai ke kika haifan to magana ta ƙare. Komai ma zai biyo baya to ina ganin shi ɗin mai sauƙi ne. Zan iya haƙuri in aka ce ba Baba ne ya haife ni ba, amma ba zan iya yin haƙuri a kanki ba. Umma ta sa hannu ta jawo ni jikinta na kwantar da kaina a gefen kafaɗarta. Cikin murya mai sanyi na ce mata, ina jin mamakin abubuwan da suke fitowa kwanan nan a kaina Umma. Na yi iyakacin tunanina na kasa gano dalili. A ce wai aure ya haramta tsakanina da Yaya Junaidu, ya kuma halarta tsakanina da Yaya Almu. Wannan ba abin mamaki ba ne? Ta yi maza ta ɓata rai ta ce, i abin mamaki ne. Sai ki je ki yi ta bincike kina jawo abin mamaki iri-iri. Na ce ba bincike ba ne Umma. Ta ce to wannan magana ta ishe ni haka. To Umma. Na ja bakina na yi shiru. Shirin biki sosai da sosai Umma ke yi. In tsaya kwatanta lamarin ma ɓata lokaci ne. A kowane lokaci cikin biki take, a kowane lokaci kuma akan fita take, saboda al'amuran da take gudanarwa ita da ƙawayenta guda biyu, waɗanda suke su ne na hannun damarta. Suka tafi Dubai don sayayyar kayan ɗakin amare wato Hajiya Hauwa da kuma Hajiya Furera. Ina kwance ni kaɗai a ɗakinta saboda tafiyar tasu. Sai na ji kaɗaici ya dame ni. Na tashi na jawo suweta na ɗora kan doguwar rigar da ke jikina na fito waje. Ina tafiya ni kaɗai, nufina in isa wurin Baba mai gadi in zauna in taya shi hira. Sai na hango Yaya Junaidu yana tsaye jikin ƙofar motar shi da ke buɗe. Hankalin shi kuma ya tafi wajen kallon wani abin da ke zaune cikin motar. Da sauri na nufi wurin nashi don ganin menene. Ina isa wurin na gaishe shi ya ɗago kai ya kalle ni cikin murmushi ya ce da ni, Adawiya kin fito ne? Na ce mishi i. To kun gaisa da Rahama ne? Lokacin ne na lura ashe ita ce a cikin motar. Ita yake yi wa wannan karkacewar da na gan shi yana yi. Daga inda nake tsaye na ce mata sannu Anty Rahama. Ta amsa cikin wata iriyar muryar da ban taɓa sanin tana da ita ba. A zuciyata na ce a'a har Yaya Junaidu da aka girma a gaban shi sai an yi mai wannan kashe muryar. Na ɗan yi murmushi. Yaya Junaidu ya kalle ni ya taya ni murmushin ya ce ai 'yan matan dukansu tuni suka wartsake suka shiga hidimar bikinsu. Inda za ki leƙa ɗakin baƙi yanzu da za ki samu Aina'u da Basira su ma samarinsu sun zo. Kabiru da Rashida kuwa tun safe suka bar gidan nan. Mustapha ne shi kaɗai ga shi can a bayan motar shi yana zaune. Ko za ki je mishi hira ne? Na kamar in ce mishi to sai kuma na ji ina son komawa wurinmu na ce mishi a'a Yaya Junaidu. Na yi wa Anty Rahama sai da safe na juya na koma wurinmu. Ina shiga sashin Umma na ji jikina ya bani an shigo wurin. Na ja na tsaya ina kallon ƙofar falonta da ke rufe kamar yadda na bar shi. Shiga sashin Umma na ba komai ba ne don wuri ne na mutane, ko tana nan ko ba ta nan. To amma wannan karon sai na ji kamar ba irin shigar da aka saba yi ba ce. Ina cikin wannan tsayuwar na hangi inuwar wani ta bayan ɗakinta. Da gudu na fita ina ihun ɓarawo ɓarawo da iyakacin ƙarfina. Gaba ɗaya samarin gidan manya da yara da ma duk wani wanda yake cikin gidan aka firfito. Yaya Almu ya baiwa Baba mai gadi umarnin rufe gate kar a bar kowa ya shiga ko ya fita. Ɓarawo kika ce Adawiya? Yaya Junaidu ya tambaya jikina yana ɓari na ce mishi i a sashin Umma na gan shi. Shi da Yaya Almu da Yaya Hamza suka taso ni a gaba saura kuma suka ce su tsaya a nan don kar wani ya ce zai zo ya fita. Tunda katangar gidanmu dai babu mai iya tsallake ta. Muka isa sashin Umma. Na ja na tsaya daga nesa na nuna musu ta inda na hango inuwar suka je suka duba suka dawo suka ce babu kowa. Anya ba tsorata kawai kika yi ba Adawiya? Yaya Almu ya ce an shigo ga alamar ƙafa a nan. Gaba ɗaya suka sake zuba wa wurin ido. A hankali suka rinƙa bin takun suna dube-dube zuwa can Yaya Junaidu ya ce zo nan Mustapha. Ba a yi wani abu a wurin nan ba? Da sauri ni da Yaya Hamza muka ƙarasa wurin nasu. Yaya Almu ya kalli Hamza ya ce mishi yi gudu ka kira Malam tare da Baba mai gadi. Su Musa kuma su tsaya a gate kar su bar kowa ya fita ko waye shi. Su Baba mai gadi da Malam suka iso. Malam ba a yi tono a wurin nan ba? Yaya Almu ya tambaye shi ya ce i to da alama dai kam an yi. Baba mai gadi ya ce i to da akwai baƙi a gidan shekaran jiya tun kafin kai Hajiya airport su kuma aka shigo da su. Yaya Junaidu ya kalle shi ya ce amma shi ne kai shiru baka faɗa ba?
Ya ƙara rage murya ya ce, ai na gane an saba kawo irinsu su gama kwanakinsu su fita. Ita kuma Hajiya nan ba mai yarda a rinƙa kawo mata irin waɗannan labarun ba ne. Yaya Almu ya nemo shebur ya shiga kwashe ƙasar wurin. Tono sosai aka yi aka tarar da wata ƙatuwar ƙwarya. Yana ɗaga ƙwaryar sai ga ɗan kunkuru mai rai a kife. Gaba ɗaya wuri ya ɗauki salati. Ni kam kuka na kama yi. Ya sa hannu ya ɗauko ɗan kunkurun wanda ni tsoro ya hana ni kare mishi kallo, balle in ga abin da ake cewa an rataya mishi. Malam ya karɓi ɗan kunkuru shi da Baba mai gadi suka tafi. Bayan sun jaddada muhimmancin a yi shiru kar a tada maganar. Yaya Junaidu ya kalle ni ya ce mu je can ki kwana a wurinmu. Ita ma Baba Talatun da take taya ki kwana ta kwana a wurinsu kawai. A rufe nan ɗin. Na ce mishi to. A ɗakin su Yaya Almu ina kan katifarsu su kuwa hirarsu suke yi a kan kujera. Farkawa kawai na yi cikin dare na gani kaɗai ce a ɗakin. Amma ban tsorata ba don gaba ɗaya wannan sashin na samari ne. Ina kwance idona biyu ina tunanin abin da ya faru sashin Umma. Yau me ake nufi da wannan abin da aka yi? A kashe ta ko a yi mata me? Aurena da Yaya Almu ne kawai ya jawo hakan ko kuwa dama can ana yi sani ne kawai ban yi ba? Hawaye suka yi ta zubowa a idona saboda tausayinta da ya kama ni. Abin da na sani shi ne, Umma zaune take da zuciya ɗaya da kowa, amma kuma ita ake zargi wai mai magani ce ta mallake Baba, sai yanda ta yi da shi. Ina cikin haka na ji kamar ana magana a waje. Da sauri na tashi na sanya suwetar da hular sanyi na na fita. Wurin Baba mai gadi na nufa, don can na hango mutane a tsaye. Wasu mutane ne su uku sai zazzare ido suke yi alamar rashin gaskiya. Shi kuwa Baba mai gadi yana zaune hankalin shi a kwance. Ba zan buɗe gidan ba sai gari ya waye. Yau ma Umma ƙarama ta iso wurin tare da wani alamar kiranta ya je yi. Ganina a tsaye ya sa ta ta yi wani iri alamar rashin jin daɗi. Mai gadi, ka ce ba za ka buɗe musu ba, bayan ni na ce ka buɗe musu? Ya ce ki yi haƙuri Hajiya, Lamiɗo ne ya ce kar a buɗe sai gari ya waye tukunna. Ta daka mishi tsawa, na ce ka buɗe musu. Da umarnina da na Lamiɗo wanne ne a gaba? Yaya Almu ya fito daga ɗakin Baba mai gadi ashe dama yana ciki ya ce mata, ki yi haƙuri Umma ba umarnina ba ne. Umarnin Baba ne ya ce kar wanda ya shigo mishi gida bayan ƙarfe 10, kar kuma a bar kowa ya fita bayan wannan lokacin. Yanzu ƙarfe 2n dare ne an zo ana cewa a buɗe mishi gida. Kuma su waɗannan mutane idan gari ya waye zan haɗa su da hukuma ne don su amsa tambayoyi kan abin da suka shigo mana gida babu izininmu. Suka keta mana haddin gidan. Bayan haka suna cikin gidan nan ɗazu aka yi ihun ɓarayi. Duk wani wanda yake cikin gidan nan ya fito amma su ban gansu ba, don haka ban yarda da su ba. Umma ta soma faɗin maganganu. Ya ce mata ke uwata ce Umma don haka na roƙe ki ki yi haƙuri ba zan yi komai don cin mutuncinki ba. Abin da kike tunani a kaina kuma ba haka ba ne. Ni na kowa ne a gidan nan duk wanda yake ciki nawa ne. Ba ni da wani ɓangare in kin ga ana yi miki wani abu wanda bai yi miki daidai ba, ki gaya mini. Na yi miki alƙawarin zan yi miki maganin abin ko waye mai yi miki. Kai ko Baba ne ki gaya mini, don shi mai karɓar nasihar na ƙasa da shi ne. Yaya Kabiru ya fito da mota ya zo ya tsaya. Su shiga mu tafi. Da sauri ta ce ina? Yaya Almu ya ce police station za a kai su don su yi bayani. Jikin Umma ya yi matuƙar yin sanyi ta kira Yaya Almu ya bi bayanta suka tafi. Ni ma na koma ɗaki na kwanta. Sai dai ba barci ne ba har gari ya ƙarasa wayewa ido na biyu. Sai da gari ya waye na fito bayan na gama komai na kimtsa sashin Umma na na nufa don in ga abin da ake ciki. Yaya Almu na samu a wurin ko'ina a buɗe yake. Gaba ɗaya kayan sashin Umma an yi waje da shi. Cikin natsuwa ya kalle ni ya ce mini kin karya ne? Na ce mishi i. To ki koma can nan ba ki ga ana aiki ba. Na koma na je na gaida Umma ƙarama na kuma tafi ɗakin su Baba Talatu na hau gadonta na kwanta. Muna hira da ita ta ce mini au, dama can haka ake zaune in ba a binne wani wannan ba yau gobe za a binne wancan. Na dai bai yi komai ba ai, na yanzu ma ba zai yi ba. Na ce haka ne. Muka yi hirarmu ban fito ba sai da Yaya Almu ya aiko ya ce a kira ni. Na same shi a motar shi cikin kwalliya sosai ga ƙamshin shi mai daɗin ji. Shigo mana anguwa za ki raka ni. Na yi maza na shiga saboda ina son tambayar shi labarin mutanen nan. Muna tafiya muna hira na ce mishi yauwa Yaya Almu. Ya ce na'am Uwale. Na yi maza na ce mishi kai kai Yaya Almu gaskiya ba na son wannan sunan. Ko Baba ma uwata yake kira na ba Uwale ba. To to shi kenan Adawiya. Na ce yauwa to mutanen nan nake son jin yadda aka yi da su. Bai kalle ni ba ya ce ina ruwanki da maganar su, saura kuma ki ce za ki gaya wa Umma abin da ya faru.
Don ke ba ki da wayo, ba ki san abin da za ki rinƙa yi kina kwantar mata da hankali ba. Kin dai san ba dabarar ki ba ce ya sa kika ga waɗannan mutanen. Za su iya yin abinsu su gama babu wanda ya gan su. Musamman da yake kin fito ne aka shiga, don ba a yi zaton komawarki a wannan lokacin ba. To kuma da sun bari kin yi barci ma da za su shiga su yi abinsu su gama babu mai ganin su. Amma saboda Umma ba ta da alhakinsu, ita tana zaune da komai da zuciya ɗaya ne, shi ya sa duk abin da ake yi babu wanda ya taɓa samunta. Ai kin ji Baba mai gadi ya ce irin waɗannan baƙin sun saba zuwa ko? Na ce mishi i. To kar ki yi mata maganar, na kuma san su Junaidu ba za su yi mata ba. Yanzu dai za mu je ne ki zaɓar mata kayan da za su dace da wurin nata. Don na sa an fitar da komai a mayar mata da sababbi. Na ce mishi to. Muna tafiya yana jaddada mini dole ne in zama mai haƙuri kan al'amura masu yawa, in gani in ƙi gani, in ji in ƙi ji. Ko a gabana aka yi abu, in ba a ce in ganin ba sai in kawar da idona. Da naki da wanda ba naki ba, duk ki maida shi naki. Yanzu kamar Umma kina iya gane nata da wanda ba nata ba? Babu wani wanda bai da alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da Umma ƙarama, saboda ita ƙanwar Baba ce. Amma hakan ya hana su son Umma? Bai hana su ba. Ba su son ta kuwa dole su haɗiye su maida ita abokiyar mu'amalarsu, saboda halinta. Masu ƙin Umma na wajen gidan ne su ne masu cewa wai abin da ya sa in ka zauna a gidan dole ka so ta, ko ka rinƙa jin maganarta wai asiri take yi a gishin miyar gidan ko? Ya waiwayo ya ɗan kalle ni cikin murmushi ya ce, ni ma ki zo mini da irin wannan gishirin Rabi. Na taya shi murmushin kawai a zuciyata na ce, ashe shi ma ana faɗa yana ji. Yana kallon hanya bai kalle ni ba ya ci gaba da magana. Da kike ganina na fi ki sanin Umma, na fi ki sanin sirrinta. Domin ni ne na santa tana ganiyar ƙuruciyarta, na santa tun lokacin da kishi yake yi mata zafi. Na santa a lokacin da ake yi mata abu ranta ya ɓaci ta yi fushi, ba yanzu ba da komai aka yi mata take kawar da ido a kan shi. Inda tana da ɗabi'a ta bin masu binne-binnen nan to da na fi kowa sanin haka. Na kuma gaya wa Umma ƙarama ban ɓoye mata ba cewar inda Umma tana irin abin da ake yi mata to da an yi nasara a kanta. To amma ba ta yi, don haka babu abin da zai faru da ita sai alkhairi. Don shi ta sani take kuma yi. Cikin kwanaki 2 kacal aka yi wa sashin Umma gyara na ban sha'awa. Harabar wurinta gaba ɗaya tiles ne masu tsadar gaske, sun yi matuƙar ƙawata wurin. Babu sauran da ba a yi mata biso a wurinta. Gaba ɗaya furannin wurin babu su sai 'yan kaɗan da aka ƙawata wurin da su ta hanyar ajiyewa kawai, amma ba shuka ba. Hatta labulayenta sabbi ne farare shal marasa nauyi, sai kuma aka bi bayansu da masu ruwan sararin sama. Kayan falon gaba ɗaya irin kalar shi kenan. Bai yiwu ma in tsaya kwatanta kyan da wurin Umma na yayi. Sai da aka gama gyara komai sannan Yaya Almu ya rufe shi, ni kuwa na koma na kwana a ɗakin mu tare da su Aina'u. Ko ba komai dai na lura daga ni har su mun ji jiki a damben da aka yi. Don kuwa a yanzu ba sa yi mini irin kama karyar da suka saba yi mini. Na kuma lura na gane Aina'u ba ƙaramin son Yaya Almu take yi ba. Duk da zirga-zirgar saurayinta a wurinta ta kasa kawar da kai daga al'amarin shi. Ko wayata ce ta yi motsi sai ta kasa kunne ta ji da wa nake magana. Ni kuwa da na gane ta in tana wuri ya yi mini magana sai in sake mu yi ta hirarmu mai daɗi. Ina ƙyalƙyalewa da dariya. Saɓanin in a gaban shi nake sakin bakin da nake in yi ta gaya mishi maganganu masu daɗin ji. In kashe murya in yi ta gaya mishi irin son shi da nake yi, da darajojin da yake da su waɗanda suka bambanta shi da sauran maza. Ya sa babu dama ya yi minti 30 bai yi mini waya ba, sai dai in wani aiki yake yi. Bai sani ba ni don in ƙular da Anty Aina'u mai nuna kishi a fili nake yin haka. Ran nan Umma na za ta dawo tun safe Yaya Almu ya buɗe wurinta Baba Talatu ta shiga ta gama gyara komai, ni ma ina taya ta. Muka gama na feffesa turaruka kala daban-daban, sannan ya sake rufewa. Ni ma na je na yi wanka muka yi shiri ni da shi muka tafi ɗauko su a airport cikin motar da ake ɗauko Baba. Umma tana zaune a falonta bayan sun gama cin abinci sun huta. Na mai da ƙawayenta gida ta kuma gama gaisawa da jama'a. Ta kalle ni cikin murmushin da ke ƙara bayyanar da farin cikinta ta ce mini, wannan dai aikin Babangida ne. Na ce mata i Umma. Kamar in gaya mata abin da ya faru wanda ya yi dalilin da aka yi mata aikin sai kuma na tuna kashedin da ya bani na cewar ba wai zai ɓoye maganar ba ne don yana son a cutar da ita, shi mai yin komai ne wajen ganin ya kare ta daga kowace irin cuta. Sanin darajar Umma wurin Yaya Almu ya sa ni ma na kama bakina na yi shiru, na bar ta ta yi ta farin cikinta. Ran nan muna kwance a kan gadon Umma da daddare ko wurin Yaya Almu ban yarda na je ba, saboda ɗokin dawowar Umma na.
Hira mai daɗi muke yi, maganganun da suka shafe mu muke yi. Cikin hirar tamu ce Umma ta yi mini maganar da ta sanya ni yi mata tambaya. Bayan ta kai ƙarshen zancen nata cikin natsuwa na ce mata, Umma. A hankali ta ce mini, menene ya faru Adawiya? Na ce mata kin taɓa gaya min cewar ke ɗin baki haɗa komai da Baba mu'amala ta zumunci. Amma kuma ga shi a yau kina bani labarin gadon da kika ci a gidan su Baba. Ta miƙo hannu tana shafa hannuna da na shagala kan wuyanta ta ce, kai Adawiya, wani irin taushi jikinki ya haka? Na ce mata Yaya Almu ne ya canza mini kayan shafa. Ta yi murmushi ta ce bari yau in ɗan baki labari na ɗan kaɗan tun da kin girma kin yi hankali. Kwanaki kaɗan ne kuma suka rage mana za ki tafi gidan mijinki. Bai kamata a ce baki san komai akan al'amarinki ba, ko da yake dai mijin da za ki aura ya san komai a kaina. Babu wanda ya san sirrina irin shi, shi yasa nake ƙara son auren ku. Don kuwa mutumin da nake so fiye da kowa ne Alhaji zai baiwa ke. Wannan alheri da Alhaji ya yi mini ya ƙara bayyanar mini da muhimmanci na a wurin shi. Na ce haka ne Umma, to ba ni labarin naki ina ji. Ta ce yanzu kuwa. Ta yi gyaran murya ta ce mini to ni dai ko ban gaya miki ba kin san sunana Zuwairiya. Haka nan na sha gaya miki cewar ni ɗin ban taɓa sanin mahaifiyata ba. Ina dai kawai na san ina matuƙar kama da ita. Abin da babana ya gaya mini kenan, mahaifiyata mai haƙuri ce ƙwarai. Na sha jin shi yana jaddada haƙurin nata a lokuta daban-daban. Babana ya yi abota ne da mahaifinsa Alhaji, suka yi mu'amala akan harkar dukiya. Na ɗan lokaci kaɗan suka rabu, saboda dama abotar tasu akan harkar sana'a ce, garinsu ba ɗaya ba ne. An yi hakan ne kuma shekaru masu yawa kafin a haife ni. Amma har na yi wayo Baba yana bani labarin amana irin ta Malam Mai Hadisi. Samun irin ta wurin mutanen wannan zamani da wuya. Bayan rasuwar mahaifiyata Baba bai sake aure ba. Na sha jin aminan shi suna ce mishi Malam Aliyu ina amfanin wannan zaman naka a haka? Shi kuwa yakan yi murmushi ya ce inda sauran auren ai sai ya yi a gaba. Mafi yawancin sanin da na yi wa Baba na yi mishi ne a kwanakin da lafiya ta yi mishi ƙaranci, wataƙila saboda yawan shekaru, wataƙila kuma saboda kusantowar wa'adi. A irin hirarrakin da yakan yi mini ne a wancan lokacin, ya sanar da ni nufin shi na kai ni wurin Malam Mai Hadisi ya bayar da amanata gare shi, saboda ya san shi ɗin zai riƙe ni kamar 'yar cikin shi, ko ma fiye da haka, don bai taɓa ganin mai amana irin tashi ba. A irin soyayyar da na san babana yana yi mini.
Na kuma ji shi yana cewar zai ba da riƙona a wani wuri, sai na tsorata na yi ta kuka ina roƙon shi ya bar ni in zauna tare da shi. Ya kalle ni cikin tausayawa ya ce ki yi haƙuri kamar yadda ni ma na yi. Ina jin tsoron kar in mutu in bar ki a nan, ba ni da wasu 'yan uwa a kusa tunda ni ba mutumin nan kusa ba ne. Sannan ba zan iya ba da amanar ki wurin kowa ba in ba shi ba. Don ko na yi hakan hankalina ba kwanciya zai yi ba. Mai Hadisi shi ne kaɗai mutumin da na baiwa ajiyar dukiyata a lokacin da zan tafi ƙasarmu. Na je na dawo na same ta ko kwance ta bai yi ba, balle ya taɓa. Bayan na je na yi shekaru 3 maimakon wata 6n da na ce mishi zan yi. Sauran waɗanda na baiwa ajiyar duk sun cinye, wasu ma cewa suka yi ban ba su komai ba. A yanzu na riga na tsorata da rashin lafiyar nan, don na san halin ciwon da ke tafiya yana dawowa. Na san abin da yake nema. To gara in kai mishi ke da kaina duk da mun yi shekaru ba mu ji ɗuriyar juna ba. In dai yana nan zai riƙe mini ke, in kuma baya nan zan bai wa iyalin shi in ya so in roƙe su su kai mini ko wurin dangina ne. Akwai bayanin komai a ajiye, in kuma ma na same shi to shi ya san komai. Dan na taɓa ba shi labarin kaina saboda lura da halin shi da na yi. Mun yi wannan hirar da kwana 2 ne kawai Baba ya kwanta jinya mai tsanani. Daga ni har shi hankalinmu ya yi matuƙar tashi. Ni ina damuwar rashin lafiyar shi, shi kuma yana damuwar bai samu kai ni wurin aminin shi ba. Kwanaki kusan 30 yana kwance ni ke yi mishi komai, sai ko maƙwabtan da ke shigowa suna taimako na da abubuwan da na kasa. Ran nan sai Baba ya ɗan samu sauƙi har ya fita ya bi sallar jam'i. Yana dawowa ya kalle ni ya ce, to in har sauƙin nan nawa ya kai gobe da safe to kamar yanzu a gobe insha Allahu kina Katagum. Zan je in kai ki, ba zan sake wani ɓata lokaci ba. To haka aka yi. Gari yana wayewa daga fitowa daga sallar asuba Baba ya tasa ni a gaba da ɗan ƙullin kayana a kaina. Muka je muka shiga mota zuwa Katagum. Wajen azahar muka isa. Duk da tsawon shekarun da suka yi ba su sadu ba ga kuma halin rashin lafiya, kai tsaye Baba ya kai mu gidan bai zauna ba. Yana daga tsaye tamkar bai gaji ba. Ya tura wani yaro cikin gidan ya ce ka shiga nan gidan ka ce wai ana sallama da Malam Mai Hadisi. Nan da nan sai ga yaron nan ya fito tare da wani kyakkyawan dattijo.
Ƙaƙƙarfa gaba ɗaya ƙasumbar shi ta yi furfura, da ganin shi ka ga ma'abocin tsafta irin ta addini. Yana ganin babana ya buɗe baki nuna alamar mamaki. Da sauri ya zo ya rungume shi yana faɗin.
Malam Ali, ashe mafarkin da nake yi da kai na rabon saduwa ne? Ai har na tara yara na yi musu bayaninka na gaya musu, wataƙila za ka zo ne a bayana. Ashe ashe za mu sake ganin juna ne? To ku shigo. Ya riƙe hannun Baba suka shiga ciki, ni ma na bi bayan shi zuwa ɗakin da aka sauƙi babana. Baba da kanshi ya dama mana fura, nan da nan 'ya'yan shi magidanta suka yi ta shigowa, suna gaida Baba. Shi kuwa yana gaya musu ga shi nan wanda nake ba ku labarin shi shekaran jiya nake gaya muku. Kar ya zo bayana ku ce ba ku san shi ba. Nan da nan sai ga shi an kewaye mu da kayan sauka iri-iri. Su kuwa su Baba suna hira. Zuwa can sai Baba ya kalle ni ya ce wannan 'yar yarinyar dai Saratu ce ta haifar mana ita, ko da ban sani ba. Babana ya murmushi bayan ya ƙara kallo na ya ce mishi i. Baba ya ce to ina Saratun take? Babana ya ce bana shekarunta 5 tana kwance a ƙasa. Maganar ta yi matuƙar girgiza Baba. Nan da nan ya shiga yi mata addu'o'i iri-iri na neman rahama. Da aka natsa sai babana ya ce mishi Malam nauyi fa na zo zan ɗora maka sai ka yi haƙuri. Baba ya ce nauyi wane irin nauyi Malam Ali? To masu saurare, bari mu dakata.